Wallahi ba mutanen da suke kawo adawa su rushe duniya kamar mai yi da mutane da mai ɗauko mangar mutane kai ma mutane. Su ne fasadi a ban kasa, su ne mujirmai. Kana zaune lafiya ka ga wani na dawa da kai ka kasa mangana ka kai masa, ko mutum irin ga yi da kai abin da ka yi da baka yi ba da yi bai sani ba. Allah ya ce wala takfu ma laysa laka bi ilm. Tsaya ina yi da kai ba shi da tabbas abin da yake yi, kuma ya ɗauki mangana kai ba haka mangana suke ba. Su ne a sharare a ban kasa, su ne masu kunna wuta, su ne bala'i mutane, su ne ba za su shiga aljanna ba. Ba mutane kirki ba ne, ba mutane ba ne, fajirai ne, fasike ne. Muna kira 'yan siyasa, in an gaji siyasan demokrasi a kasan Turai, to a sirka shi da halaye na musulunci. Faci ne, wani na wannan faci na wannan facin, kowa so isa matsayin da zai gyara al'ummansa, kowa so shugabanta da al'ummansa wanda suka ci baya, kowa so al'ummansa samu kyawawan halaye su bauta ma Ubangiji su fita cikin yunwa, fita cikin bala'i. Mutum kirki shi ke so ya zama shugaba na gari. To shi ka zo wanda yake wannan jam'iyya da wanda yake jam'iyya kun hada gaba, wannan gaban da wahami ne, ko su turawan suna sa ne wannan facin ina kishi wannan facin domin su yi tanafusi, su yi wannan don su gyara wannan facin. In ya gan gyara wannan ya gyara shi don ya gyara, amma ba ci ai gaba ba. Shi yasa kake ganin su kasan Turai in an gama cin zaɓe to sun ajiye zance adawa, shi kuma zancen gyara in yayi ba daidai ba sai a gaya masa. Su da ci gaba kenan, ba Qur'an ne ya ce su yi ba. To mu yanzu in ka je jami'an tsaro yanzu suke gaya mana yan sanda, motocin da aka tara sa nan Kano halin da muke ciki, motocin da aka yan jagariya suka farfasa da rigima da soke-soke bakake akan faci, wani na son wani, wani na son wannan. To waɗannan mahaukatan in an ƙyale sun hau mulki ya za a yi? Mutum da ya zo ya samu yan jagari ya sa suna ta duka al'umma, waɗannan al'umman su ne zaka gyara su. Baka da cikakken asibiti, baka da wani ilimi, baka da makarantu mai amfani. Ka saya yara da suna shekara 16, shekara 10, wanda su ne al'umma mustaqbal. Ka nuna masu yadda sai adawa su ta duka mutane, suke farfasa abubuwa. Don kuke da mulki, in dan sanda ya yi magana a yi waya ce a canja masa wuri, ya tashi. Shi kuma abin da ya ɗauko maganganu, ka ɗauko magana mutane ka kai ma wane, ai wane baya yi da kai, wane baya tare da kai, wane ai baya cikin facin a ta adawa. To ɗauko magana mutane ka kai ko facin ku ba ɗaya ba, ba kalafa maka ba. An ce wane baya yin ka, an ce wane na yin ka, ina yi ko baya yi, amma zahiri ke zaɓe ne ku yi bai yi ka ba, ba shi an hada su da fitina ba, ba an ji an dukko magana hada su ba. Musamman shugabannin dukko magana wani ka kai wani kana sa adawa zuciyarsa ne, in ya hau ba zai abin kirki ba. Shi sai akan wannan adawa ya ki gan gaskiyar da zai yi. Kai masa labari mai kyau, ka tuna ce al'umma duk nasa ne, ka nuna masa matsayinsa, al'umma suna so ya abin kirki. Amma ka doki magana wani, ka kai magana wani, ka doki magana wani, ka kai ma wani, me kake so? Aka kulla mulki da asada, aka kulla mulki da adawa, me za a iya yi? Gongen da yake ya ce la yadkhul jannata namma, munafiki ba zai shiga aljanna ba. Mai dukko mangana kai ma wani ba zai yi mangana ba don ilalace su. Yayin mu mata, doki mangana kishiyanki wanda bai ki kawowa ba, ki gaya mijinki don a bata tsakanin su, Allah zai tambaye ki. Ki doki kishiyanki ta mutu, ƴaƴanta ba su wani abu ba, ki kwaso Abin da zaki shiga skanta uban a lalace tsakanin su, ke ki zama mace uwar gida a gida, wallahi ba za ki aljanna ba. Kishin ki ya ta mutu, ta da 'ya'ya, amma kin gama da kishiyanki, amma kina so ki gama da 'ya'yan da ta haifa don ki malaki miji, ki doki maganganu yara ba su yi ba, ba su ci ba su sha ba, da dare ki gaya mijinki dai adawa da 'ya'yan kishiyanki, ki malake gida, wallahi ba ki aljanna ba. Ta yi sallah, duniya kuma miya ciki, namiji kuma miya ciki, namiji duk da abin da ba shi shekara 70 kina kallon su ba abin da zai iya. So nawa ne kuke zuwa nan? Ai zamantakewa aure shine ci abinci da arziki. Sai ga kana zaune kin kai shekara 7, miji bai san wajen saduwa da ke ba, ya lalace, ya expire. Kini me na rigima, me na fitina, me na kishin ki ya mutu har yanzu baki yafe masa ba? Me yasa kishin ki ya mutu har yanzu ki adawa da ƴaƴanka? Me yasa ba za a wanke zuciyarki ba? Me yasa ki da kuma ganganun mijinki, kina fitar kina faɗa? Ko kuma mazajen fitina, akwai mazajen da ba su da kirki. Ina ɗakin wancan shi to kwaso labar wancan, e kai ma wancan, don shi wai she doko e kai ma wancan, e ga wancan kai na fi so, she doko ne e haɗa kansu. Wai ya iya siyasa, maukaci da kai zaka rushe gidanka ne. In sun gane ka ba zaka abin kirki ba. Wai su mazajen ba su da hankali, gwara kansu ma kuma da namima, e doki ɓangaren dan ɗakin wannan, e kai ma wancan, doki ɓangaren ɗakin wannan. Jama'a, in zaka so musu ka so mutum, ba gwara kan mutane shi zai sa ba. Haram ne. Kun gani karatun na da safe na lalla wani shayi ma bai sha ba. To ku ji maganar zai maku amfana. Manzo Allah ce mutum da yake hada mutane da kowa ne, magana ne, kaimawa ne, la yadkhul janna, zai shiga aljanna ba. Baki mutum Afirka mai shiga aljanna ba, ba gara ma ba haife ka ba. To me ka samu? Ba tance wuta na magana bincike na ba wuta kai abin da ka ce yanzu shayi kirki ba ka san kana magana wuta. Ka ji mutum na ba wuta, kana Afirka wani zance wuta. Dokta tambayi shi shayin kirki mai na da shi ya sha. Sada shayin banza haka. Ai Allah wani zance. Ai. Ya ce hadathana Ali ibn Hujr Asadi wa Ishaq ibn Ibrahim. Qala Ishaq akhbarana Jarir.